Masu sauraro, Assalamu alaikum. Halima Djimrao daga Daily Trust da shirin Daga Laraba na mako-mako. 'Yan ƙasa sun fara gabatar ma sabuwar gwamnatin Najeriya bukatunsu na gaggawa.
Muna so da farko ya fara buɗe mana boda.
Gwamnatin ta kula da musamman zance albashin ma'aikata.
Ina so gwamnati ta mai da hankali sosai ta ba da gudunmuwa ga harka na education system.
Duk wasu abubuwan da zai zo na takurawa talaka, Allah ya bashi iko ya samu mashawarta na gari wanda za su bashi shawara a ɗan samu sassaucin rayuwa.
An rantsar da sabbin shugabannin Najeriya lami lahiya har sun fara tunkarar jan aikin da ke gabansu. Duba da wannan kuma tunda an ce zahi-zahi kan bugi ƙarhi, mun zagaya wasu jihohin arewacin Najeriya mun jiyo bukatunsu zuwa ga shugaba Ahmed Bola Tinubu da mataimakin shi Kashim Shettima. Saboda haka ku na kurkusa da su, ku ɗauki alƙalami da takarda ku rubuta bukatun nan ku kai musu. Ko ma kawai ku ɗauki shirin namu baki ɗayan shi ku kai musu su saurara da kunnuwansu. Da harko ga wakiliyarmu a Adamawa Amina Abdullahi da bukatun wasu 'yan jihar.
Muna son ka gabatar mana da kanka.
Sunana Nasir Usman Abubakar.
Me fatarka game da mulkin Tinubu?
Gaskiya mulkin Tinubu ina mai fatan alkhairi. Muna mai kyakkyawan zato zai mana abin da ya kamata, zai tausaya ma talakawa inda ya kamata. Mu kuma talakawa Allah ya ba mu ikon yi mashi biyayya bakin gwargwado.
Me kake tsammanin ganin yayi wa Arewa?
Eh, gaskiya mu samu mai a Arewa, don kamar inda aka soma maganan za a yi aikin, to muna ganin kamar za a ci gaba da aikin.
Me kake sa ran samu a ƙarƙashin mulkin Tinubu?
Gaskiya akwai abubuwa masu ɗimbin yawa, sai dai farko shine dai muna buƙatan samun kulawa da tsaro.
Sunana Malam Hashim bin Ali. To alhamdulillahi, Alhaji Ahmed Bola Tinubu muna masa kyakkyawan fata, muna kyautata masa zato, insha Allahu bi iznillahi ta'ala abubuwa za su kankama, abubuwa za su yi kyau. Fatan mu shine Ubangijin Allah ya dafa masa, Allah ya shige masa gaba. Wannan shine babban fata da muke masa. Tsakani da Allah, babban abin da muke fatan ganin cewa yawa Arewa shine na farko ta gefen tsaro. Gaskiya Arewa cikin shekaru 8 da suka wuce ba mu san iyakacin rayuka da suka salwanta da kuma matsaloli da aka samu ta fannin gefen harkan tsaro ba. Don haka babban abin da muke tunani cewa zai ma Arewa shine duba gefen tsaro, ya duba wannan abun da idon basira kuma ya ƙoƙari abun da ya dace, don saboda tsakani da Allah mutane sun galabaita, an jikata. Don haka muna fatan cewa zai karkata akalar shi ta gefen wannan maganan tsaron al'umma. Na biyu ɗinsa kuma a magana harkan talaka ya samu ci gaba, ya samu abubuwan more rayuwa, misali kamar abubuwan da ya shafi ruwan sha da abinci. Har yanzu talaka bayan shekaru kusan sama da 50 da aka samu yancin kai, har yanzu talaka yana nan yana magana harkan tuwo. Tuwo kaɗai ya gagari mutane. Don haka muna fatan cewa zai samar ma talakawa aikin yi da kuma musamman abin da ya shafi abubuwan more rayuwa.
Daga Adamawa sai Bauchin Yakubu, ga wakilinmu Hassan Ibrahim da nasu bukatun.
Sunana Rashida Yusuf, shugaban ƙungiyar mata na 'yan jaridu na jihar Bauchi. To fata na shine ya ɗaura akan wanda gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, saboda kaga lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari an samu ayyuka sosai na more rayuwa a nan arewa maso gabas. Musamman mu za mu ce ta nan yankin Bauchi an samu ayyuka sosai wanda ya tattaɓa rayuwar mutane. Muna roƙon wannan gwamnati in ta zo ta ƙara kuma ta ƙara tsoma mata a cikin ayyukan da suka tsara za su yi, domin mata ma su samu su ci gajiyar mulkin nasu.
Kamar wani irin ayyuka ne ke ganin cewa idan yayi zai iya mutanen arewa maso gabas za su samu moriyar wannan gwamnati?
Eh to, kaman kaga muna fama da matsalan tsaro da matsalan ƙarancin ilimi. Yawanci zaka ga makarantu ba su da kyawu sosai da matsalan kiwon lafiya.
Ka san ba za a samu rayuwa mai inganci ba in ba wa'annan wurare, musamman na tsaro da shi kiwon lafiya, ilimi ma yana ciki. To kaga idan aka ƙara makarantun firamare, aka ƙara yaran da suke out of school, da ya aka sake enrolling yaran mata suka sake suka samu suka shiga su ma su samu ilimi, kaga za mu ganin cewa kuma an yi da mu ma a nan arewa maso gabas. Kuma muna so a sake tsoma mata a dama da su suma a cikin yanayin mulki. Kaga kamar an mana alkawarin 35% affirmative din, muna ta gwagwagwa dai muga an cika, ba a samu an cika ba. Kuma kaga a nan ta wannan ɓangaren mu muna baya. To muna roƙon wannan gwamnati ta ɗaura akan wanda wancan gwamnatin take yi, saboda kowa ma ya shafe shi. Kaga kamar a harkar noma, idan aka yi shi ma za a bunƙasa tattalin arziki, a inganta mata masu ɗan kasuwanci, mata da maza, duk wanda yake da yunƙurin zai ci gaba a harkar kasuwanci shi ma a taya shi. Ma'aikata su ma a ƙara musu albashi, saboda ko ina ma a samu a taɓa. Idan an yi haka, to shine zaka ga kowa da kowa ya yalwata.
Sunana Lukman Umar Azare, Katagum Local Government, jihar Bauchi. To, mu dai da farko akwai ayyukan alkhairi da aka fara mana a gwamnatoci na baya.
Na'am. Kamar me ke na kuke sa ran samu?
Akwai manyan ayyuka na alkhairi da aka fara mana, kamar wannan tonon man fetur a jihar Bauchi, tonon man fetur a wani yanki na jihar Gombe, tonon man fetur a jihar Borno. So kaga wannan ayyuka ne na alkhairi wanda in aka ƙarasa su, ba mu iya 'yan North East ba ne za mu mora abu, a ƙasar ne gabaki ɗaya za ta mora al'amarin. So wanda tabbas aka samu wannan, insha Allah muna kyautata zato marasa aiki za su samu aiki. Sannan gwamnati za ta samu ƙarin kuɗin shiga, to kuma sannan jihohinmu za su samu kaso da ake ba masu arzikin man fetur zai samu ma jihohinmu, kaga alkhairi ne da arziki zai ƙaru mana. Sannan kuma akwai kaman sabon tertiary institutions da aka fara su, akwai a nan Gashuwa, Yobe State, akwai nan a jihar Bauchi a cikin garin Azare, sannan akwai a yankin Gombe, ina tsammanin ko Federal Polytechnic ne. So waɗannan ma muna so aƙalla gwamnati mai kama aiki, muna ƙoƙarin, muna kuma addu'a tare da fatan a ce su ci gaba da taimako da kuma ci gaba da gine-gine da raya waɗannan sabon institution, wanda hakan zai taimaka wurin ci gaban kiwon lafiya da kuma technology, tunda akwai University of Technology a ciki, kuma akwai Federal Polytechnic wanda take jihar Gombe, ga kuma wannan jami'a ta lafiya da likitanci a cikin garin Azare, da kuma wata jami'a ita ma a nan Yobe State. So muna fata dai da addu'a Allah Ubangiji ya ba su, wato ya ba su wazirai wanda za su tsaya su aiki, ya ba su mutane na gari da za su taimake su, ya zama sun yi representing mutane ba su representing their own personal interest ba.
Sunana Paul Orode. Akwai abubuwa da muke buƙata a yi mana. Na farko, North East mun ji jiki sosai don batun tsaro. Sabon shugaban kasa, kira da zai mishi ya tabbatar cewa an samu kwanciyar hankali a musamman ba kasa kadai ba, North East din musamman. Kuma muna murna cewa an samu mai a nan North East, specifically a can ɓangaren Gombe da Bauchi. To ya kamata gaskiya ya yi ƙoƙari a gan cewa wannan mai din mutanen a Bauchi, Gombe da sauran wuraren North East din ya yi musu amfani su, don talauci da yake nan wuraren gaskiya yana da dama sosai. Akwai talauci a kasan. Abin da shugaban kasa ya kamata ya nema abin da zai tallafa wa jama'a, ya yi ƙoƙari ya tunani yadda zai taimaki al'umma a tabbatar cewa talaucin nan da yake Najeriya an rage shi. Ina gani a duk duniya ne gaba ɗaya ma Najeriya ne ta fi yawan mutane masu talauci. To kaga wannan aiki ne da ya kamata ya zo na ya yi, ya tabbatar cewa an samu issue na talauci na an rage shi.
Ga kuma Aliyu Baban Ƙarhi daga Zaria, jihar Kaduna.
Sunana Ismail Isa Malami daga ƙaramar hukumar Sabon Gari. To fatan da muke da kuma abin da muke buƙata yankin mai samu shine ci gaba, musamman ta ɓangaren noma, kasuwanci da kuma raya al'umma baki ɗaya, wanda shine za a samu haɓakan tattalin arziki a cikin al'umma. An aka samu haka, ai kaga talaka zai samu walwala da jin daɗi. Ba mamaki za ka je asibiti ka samu abu cikin sauƙi, za ka je kasuwa ka sai abu cikin sauƙi, 'ya'yanka za su yi karatu cikin sauƙin rayuwa. To fatan mu ma a nan dai shine gwamnatin ta kula da musamman zan ce albashin ma'aikata, don ganin cewa ma'aikata sun samu walwala ta yadda al'umma za su samu ci gaba na hurɗan kasuwanci da zamantakewa baki ɗaya.
Sunana Aisha Aliyu.
Da farko ina yi wa gwamnati fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kama hannayenta da aikata abin da ya kamata kuma daidai. Ina so gwamnati ta mai da hankali sosai ta ba da gudunmuwa ga harka na education system, wato ɓangaren ilimi kenan. Yara su zamana sun samu tallafi sosai, sun samu abubuwan da zai taimaka musu a gurin karatunsu, kamar kayan karatu a makarantunsu. Ya zamana yaran da ba su da ƙarfi an taimaka musu sun samu ilimi sosai, sun yi karatu kamar yadda yaran masu kuɗi suke samun ingantaccen ilimi. Ina so gwamnati ta ƙara mai da hankali sosai ga harkar tsaro, saboda idan babu tsaro yaro ba zai samu kwanciyar hankali a makaranta ba, ya samu karatu.
Sunana Yusuf Lawal Amaru daga Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Babban abin da muke son samu daga yankinmu shine a samu ingantaccen zaman lafiya, wato a samu tsaro kamar yadda ya kamata, sannan kuma matasanmu su samu aikin yi, sannan kuma a samu ainihin kamar yadda ya kamata. Aikin gona ya haɓaka, don aikin gona ya koma baya ƙwarai da gaske a musamman a yankin da na fito. Taki shine noma, ba kawai a zo a ce ku je ku yi noma ba. Faɗin a je a yi noma ba shine ba, a samar da taki kuma a samar da tsaro, wanda shi tsaron ma ya taimaka wurin rashin aikin gonan kamar yadda ya kamata, ko in ce nomar.
Sunana Mahmud Abdullahi Barwa. Muna mata fatan alheri, Allah kuma ya bata rabo da sa'a ta aiwatar da abin da ta kurta a zuciyarta na ci gaban al'umma da ƙasa baki ɗaya. Ni tunanina ba yana yanki na ne ba, ina tunanin ƙasar ne gabaki ɗaya. Ina kallon Najeriya a shekara 10 masu zuwa, ban san inda Najeriya za ta koma ba, ko muna raye ko mun mutu. Yanayin koma baya na tsarin rayuwa. Abin da nake nufi a nan, tsarin gudanarwa a hukumance na tafi da ƙasa da raba albarkatun ƙasa da tsarin ci gaba bincike da kimiyya da fasaha na Najeriya baki ɗaya kamar yadda sauran sassan duniya suka ci gaba. Sannan a wannan hukuma kuma wannan gwamnati ya kamata ta waiwaya ta duba shin sauran ƙasashen duniya irin su America, su Germany, su Japan da suka ci gaba, shin suna amfani da qualification ne ko suna amfani da tsari ne irin na ƙwaƙwalwa, na gogewa, na fahimta domin ci gaban ƙasa da al'umman ƙasa baki ɗaya? Ya kamata wannan gwamnati ta hankalta da duba inda gaske ne ana duba gaba ne, 'ya'ya da jikoki masu zuwa da kuma ƙasar baki ɗaya. A duba wannan abin na ƙasa ne, masu nazari da mahankalta su duba wannan al'amari ɗin. Ina tunanin idan aka dawo da maganar experience, to lallai ƙasar nan za a dama ita a duniya baki ɗaya.
Daga Kano ta Dabo Tumbin Giwa ga Zaharaddin Yakubu Sha'aibu, shi ma da waɗanda ya tattauna da su kamar haka.
Sunana Muhammad Inuwa Tsufa mai sa kila-kila dama Tudun Fulani, Local Government ɗin Ungogo, Tudun Fulani, jihar Kano.
To gashi an rantsar da sabon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Me kake fatan ya yi wa yankinka na Arewa?
Musamman dai mu jihar Kano, yanda muka ba da gudunmawa 100%, ko da rantsuwa za mu yi mu kanmu mun san muna da ƙuri'a a ciki, kuma mun taimaki tafiyar Tinubu kamar yadda Arewa suka taimaki Tinubu. Za mu iya cewa mun daki ƙirji mu Arewa mu muka taimaka wannan tafiya. Don haka muna da kyakkyawan zato a kansa akan zai kyautata wa mutanen Arewa. Sannan kuma muna so da farko ya fara buɗe mana boda. In aka buɗe mana boda, muna da kyakkyawan zaton cewa alkhairi zai shigo. Saboda duk inda fatauci yake, gari sai da baƙo. In aka buɗe mana boda, wannan na ɗaya kenan. Muna so a taimaki ilimi, a taimaki ilimi, a taimaki matasa. Kuma kamar yadda ya ɗauko wannan abin da yake gayyatar kowa akan a zo a tafi tare a taimaki talaka, to muna da kyakkyawan zaton cewa dama shi mutum ne mai experience, yana da ƙwaƙwalwa. Yanda muke tunani, muke ba shi tunanin cewar muka sa ranmu akan cewar yana da ƙwaƙwalwa zai taimaki al'umma. To muna son a taimaki al'umma saboda gaba ma in ya dawo mu ƙara zaɓarsa.
Sunana Aminu Idris, amma ana yi min laƙabi da Ɗan Nunu a jihar Kano. Ni dai abin da nake kalla, akwai abubuwa da dama waɗanda suke ba mu matsala musamman a nan jihar Kano. Na farko, duba da yawan al'umma da muke da su, to akwai matsala na talauci, kuma talaucin nan ya addabi matasa. To wannan talaucin da ya addabi matasa ya jawo ana samun rashin samun tsaro. To kaga na farko muna buƙatar tsaro, sannan na biyu muna buƙatar hanyoyi, shi ma wanda yake wato infrastructure kenan. Sannan na uku muna son idan da yiwuwa a sama wa matasa wata ministry haka ta matasa wadda za ta dinga kula da su, wadda za ta dinga sama musu abubuwan yi da makamantan irin wannan.
Sunana Auwalu Usaini.
Jihar Kano. Da farko dai ine masa fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya riko da hannayensa, ya ba shi dama da ikon yi wa al'umma adalci. Sannan kuma kira da ko kuma fatan da nake yi a gare shi, a yadda aka zaɓensa, kusan zan iya cewa kaso mafi yawa na ƙuri'un da ya samu a zuwansa a matsayin shugaban ƙasa ya fito daga yankin da ba nasa ba. Ba an duba cancanta ne ba yankin da ya fito ba. Saboda haka shi ma ina fatan ya zamanto cewar ya yi aiki da lura wajen yi wa 'yan Najeriya adalci ba tare da duba wani yanki ko kuma ƙabilancin addini ko kuma na yanki ba. Ya yi wa al'umma abin da ya dace. Musamman dai lalacewar harkar ilimi, ya kamata a ce an waiwayi jihar Kano musamman a wannan, domin zai taimaka sosai wajen samar da inganta tsaro in an samu wannan. Sannan kuma Kano gari ne na kasuwanci, muna fatan a duba wannan sashi na kasuwanci inda nan ne cibiyar kasuwar Arewa. Ya kamata a duba wannan a san ta hanyar da za a taimaki 'yan kasuwa a kuma farfaɗo da harkar kasuwanci.
Shirin Daga Laraba kuke sauraro daga Daily Trust. Kuna iya bibiyar shirin a Badeggi Rediyo a kan mita 90.1 a Minna jihar Neja. Da Sawaba FM a kan mita 104.9 a Haɗeja jihar Jigawa. Da Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3. Da Nas FM a kan mita 89.9 a Yola jihar Adamawa. Da Unity FM a kan mita 93.3 a Jos jihar Plateau. Da kuma Amfani FM a Yamai ƙasar jamhuriyar Niger a kan mita 100 matsakaicin zango. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Buzzsprout, Spotify, TuneIn Radio, Google Podcast da kuma Apple Podcast, da kuma shahin Aminiya a aminiya.dailytrust.com da facebook.com/aminiyatrust da kuma twitter.com/aminiyatrust. Masu sauraro, barka da dawowa. Za mu ci gaba da bukatun wasu 'yan jihar Plateau kamar yadda suka bayyana su ga wakilin Ado Abubakar Musa.
Sunana dai Shaibu Usman. Abin da nake so na fara wannan gwamnati ta yi shine tsaro. Na biyu asibiti. Na uku kuma wannan sace-sacen da ake, muna nema Ubangiji Allah ya taimaka mata mu samu mu yi gyara wannan abubuwan da in al'umma suka samu wannan abun sun samu ne, insha Allah suna ganin za a samu ci gaba in Allah ya yarda.
To, sunana Abdulrashid Musa. Wannan shugaban kasa da Allah ya sa aka rantsar da shi, ina roƙon Allah ya bashi ƙoƙari yankinmu da kasanmu gaba ɗaya kamar da irin wahalun da aka shiga na wannan mulki na shugaba Muhammadu Buhari. To da yawa mutane ba a ji daɗi ba, an yi ta tunanin da a samu sauƙi, sai aka da samun tsadar rayuwa. To ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa wannan shugaban kasa ya yi tunani duk wasu abubuwan da zai zo na takurawa talaka. Allah ya bashi iko ya samu mashawarta na gari wanda za su bashi shawara a ɗan samu sassaucin rayuwa. Mu yi noma, mu yi kiwo, mu yi kasuwanci, abokanan hulɗarmu kamar su Nijar, Chadi, sai a bar mu yi cinikayya da mu da su, a buɗe boda kafin a ce an rufe wannan wurin. Ai da muna samun shinkafa har 9,000, 10,000. In Allah da aka buɗe boda nan, da mu samu alkhairi, mu samu dacewa.
Sunana Usman Abubakar Big Seven, ina zaune ne a nan Zinariya. A idan ka duba halin da muke ciki a wannan ƙasa, gaskiya ana cikin wani irin hali. Babban ma damuwan da yake damun talaka a ƙasar nan, to babban abin da talaka yake so ya samu a ce ya samu tsaro. Idan ka samu tsaro, to insha Allahu duk wani walwala za ka fita za ka je ka yi, ka fita ka je ka yi neman abincinka, ka je ka yi ibadanka. To amma idan babu wannan tsaro din, gaskiya shine babban matsala. Babban abin da yake ci ma ɗan Najeriya tuwo a ƙwarya shine matsalan tsaro ɗin. Amma muna roƙon Allah, wannan sabon gwamnati muna fata Ubangiji Allah ya sa su mai da hankali wajen tsaro. Ɗaya kenan. Abu na biyu, akwai mu da Manoma a wannan jiha tamu, ko in ce a wannan ƙasa namu, shi ma yana da kyau su tallafa wa manoman nan, sai a wadata ƙasa da abinci. To kaga duk inda aka ce ƙasa ta samu abinci, to in Allah da za a samu alkhairi. Matasa suna nan a zaune babu aikin yi. To idan ya kasance an tallafa wa matasan nan, akwai wanda ya iya sana'a, ya iya kasuwanci, jari ne za a bashi loan a taimaka mishi, kaga zai taimaka mishi. Akwai wanda ya yi karatu ya gama, ga kwalin shi nan a ƙasa babu aikin yi. Ba kowa da kowa ne za a ce zai samu aiki a gwamnati ba, amma wanda Allah ya sa suna da rabo suka samu din, idan aka ɗauke su aikin, to za a samu raguwa na ta'addanci a ƙasa. Amma rashin yin aikin nan da rashin zuwa wajen sana'an nan shine zai sa ka ga matasan nan, yanzu ka duba matasan nan sun fi dattawa yawa a ƙasan nan, amma ga sanan azube, sai shaye-shaye, ba sana'an yi, sai ta'addanci, sai ƙwacen waya. To amma idan Allah ya taimake mu, wannan sabon shugaba muna ta roƙon Allah. A baya mun ƙwallafa rai Allah ba wane zai yi mana kaza, zai mana kaza, sai shi, sai shi, sai Allah ya bar mu da iyawan shi. To amma wannan karan mun roƙi Allah a cikin 'yan takarkarun nan, Allah Ubangiji ya zaɓa mana nagari. To Allah ya zaɓa mana nagari. Wannan bawan Allah muna roƙon Allah, Allah ba shi iko. Domin me? Shi shugabanci da kake gani, idan mutum bai je ba, an ce na zaune gwanin kokowa, za ka ga mutum ya ce ni zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Amma da zaran ka je, musamman ma wannan ƙasa tamu mai mutane population mai over 200 million, to babu yadda za a yi a ce ka je wannan gurin a ce kowa da kowa ya supporting ɗinka. Amma idan ka roki Allah, insha Allah za a samu dace.
Sakkwatawan Shehu ma sun jero nasu bukatun ga wakilinmu Nasir Bello.
Wala za mu so gabata da kaka?
Malam Muhammad.
Me ya fata ga ainihin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu?
To, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, abinda mu a fatan mu, babban dalilin mu ban wuce wannan, cewa muna buƙatar don Allah tsaro, saboda muna da matsaloli. Yanzu haka mu a yankinan karkara, ko jiya abin ya faru cewa akwai wani ƙauye Gidan Modi, an zo jiya da dare wayo yau an ɗauki mutane da dama. Kaga babu sun sha babu, kaga babu wani abun da ya fi wannan. Shi ɗaya muke nema gaskiya da fason farko ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, insha Allahu ya kula da wannan. In ya magance muna wannan kuma akwai abubuwa lafsu da dama, amma dai wanga shi a the first one. Muna da matsalolin ci baya na harkar karatu da harkar noma, abinci na hayyawa dalilin babu kayan aiki. Irin taimakawa gwamnati da ta wuce waccan, tana taimakawa gwamnatin Goodluck kowaye da sauransu, tana taimakawa da injimuka da sauransu ga aikin gona. Yanzu abinci ya hayyawa dalilin da babu irin waɗannan abubuwan. Da haka muna son a samar da wannan. Amma the first one, wanga abin shi ke damun mu. Don ko jiya abin ya faru fa, ya faru kuma kan faruwa yake. Ka ji abin da babban dalilin ne shi ne.
Sunana Abubakar Azzika ƙarhen Chana, Gudu Local Government.
Malam Abubakar, mene ne kake ganin ya kamata gwamnatin Ahmed Bola Tinubu ta aiwatar wa mutanen Najeriya da suke buƙatar a yi maza maza?
Alhamdulillah, na farko ina ba ta shawarar ta kula da harkar tsaro, shi a mataki na farko, wanda shi na ɗaya daga cikin abubuwan alƙawarin da sun kawa mutane lokacin kamfen. Na biyu, har yanzu su dawo su kula da harkar ilimi da aikin yi da kuma ita lahiya kanta. Ya buɗe boda saboda talakawa su samu sawaba. So da abin da ya kawo tsananin rashin abinci da tsadarkar rayuwa gaskiya ya ta'allaka ga ainihin rufe boda. Shi ya kawo duk komi ya lalace. Tsadar rayuwa ta riga ta yawa. Don haka muna fata shi ainihin sabon shugaban ƙasa, muna roƙo, muna bara da Allah ya taimaka ya buɗe boda don talaka su samu sauƙi ga ɓangaren harkar abinci.
Waɗanne irin kurakurai ne kake ganin Buhari ya yi wanda shi ya kamata wannan ya kauce musu?
To, ka san shi ɗan adam kowane ajizi na. Na farko akwai kurakurai wanda lokacin da shi ainihi Buhari ya zo, gaskiya akwai mutanen da ya kamata shi amfani da su su ba shawara 'yan siyasa. Sai zan bai koma wannan ɓangare ba, sai ya koma ɓangaren abokan zaman shi waɗanda ya zauna da su, tunda wani ma ba sai abin da aka da siyasa ba. An ɗauko shi an ɗora shi ga siyasa, kaga shi ta kai ne yake.
Don haka ya cikin abin da ya samu naƙasu, kuma muna fata shi wanga shugaban ƙasa shi gyara.
To me fata ka a ƙarshe gaba ɗaya ga ita ainihin gwamnatin cikin shekara 4 masu zuwa?
To ina fata Allah ya taya shi riƙo kuma shi kare shi daga sharrin masu sharri, kuma ya ba shi ikon yin mutane adalci gwargwadon abin da ya samu.
Bari mu karkare da bukatun mutanen Yobe zuwa ga sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a tattaunawarsu da wakilin Sani Sale Cinade.
Assalamu alaikum, ni ne Muhammad Hussein wanda aka wasai da ta'ala soja. Wato wannan gwamnati dai muna mata fatan alkhairi. Ko ba gaskiya ba, amma fatan mu da ita shine ayyukan da gwamnati ta gabata ta ɗauka da wanda ta fara da wanda bata fara ba, Allah ba da iko ga wannan su samu su kaddamar da shi. Na ayyuka na cigaban ƙasa domin me? Domin hakika furucin bakin su suna fatan alkhairi ga al'umma. Ko ba gaskiya, saboda haka muna fatan Allah taimake ta. Allah kuma shi ikon zartar da alkhairi. Allah riƙa mana.
Sunana Muhammad Bello.
To Malam Muhammad, gashi an samu sabuwar gwamnatin Ahmed Bola Tinubu ta ƙasa. To a matsayinka na a jihar Yobe, me kake fatan wannan gwamnati za a samu daga gare ta, ma'ana a nan jihar Yobe da kuma arewa da ƙasa baki ɗaya?
Na farko muna Najeriya fatan alkhairi. Allah kuma ya ba mu tsaro da zama lafiya da kwanciyar hankali da ci gaba da kula da al'amura da duk suke bibiyar mu na yankin arewacin ƙasar mu, kamar tashe-tashen hankali, kamar area mu arewa maso gabas. To muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin waɗannan abubuwa, kula da mu da yanayin ba mu tsaro a Najeriya.
Wato kuna da kyakkyawan yaƙini kenan ganin cewar wannan sabuwar gwamnati ta kawo muku ɗauki kenan?
Insha Allahu muna da kyakkyawan yaƙinin haka. Muna kuma fatan alkhairi tare da wannan gwamnati.
Sunana Rabi'u, wani mazaunin Damaturu, Yobe State. To, mu dai fatanmu da muke yi ma 'yan uwa da kuma wannan gwamnati, Allah Ubangiji ya taimake ta, ta taimaki matasa da kuma ayyukan yi da kuma masana'antu wanda za a bubbuɗe ma matasa waɗanda za su samu abin yi. Sannan kuma muna roƙon gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da tsaro da makarantu da sauran ilimi na yara.